رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai aka saba wajen kira ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wato ana amfani ne da daman da ta wakana ko kuma daman da ta yiwu. Wato nufina da wannan shine a yi amfani da abin da zai sauwake isar da wato sako na Ubangiji ga zukatan mutane da kuma hankulansu. Wannan shine ya zama dalilin karatunmu yanzu a cikin wannan wata mai alfarma, watan azumi. Za mu yi ta kuma mu fassara ta cikin harshen Hausa saboda wato sauƙin amfani da shi a dukkan wurare kuma ga dukkan mutane. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda dai kun sani, 'yan uwa musulmi, shi tafsiri wato fanni ne na ilimi mai zaman kansa, amma yana da sharuɗa. Shi mai yin tafsiri wato ya kasu, ko kuma masu yin tafsiri sun kasu kashi biyu. Kashi na ɗaya, mai tafsiri wanda ake ce masa mai hikaya cikin wato littattafai na ma'abota sunna na ƙwarai da suka rubuta game da tafsiri. Wannan shine mai hikaya, ya ga abin da suka rubuta ya fassara shi ga mutane. Akwai kuma mai tafsiri wanda zai tunkari ayoyin Ƙur'ani ya karanta su, ya fassara su bisa ka'idojin ilimi da ya karanta ko kuma da ya sani ko kuma da ya gwaninta a ciki. Wato na farko sharaɗinsa shine ya san harshen Larabci gwargwado, sannan kuma ya san mazhabar fiqhu wanda shi ke kai da kuma bambancin da sauran mazhabobin limamai wato guda uku ɗin nan. Idan kamar shi ya zama ba Malike ne, to ya san mazhabarsa, ya san kuma mazhabobi uku da suka saura. In kuma shi ba Shafi'e ne, ya san mazhabarsa, ya san kuma mazhabobin sauran wato limamai da suka saura. Wannan ita ce ka'ida wato da ake nema. A taƙaice da ya zama mutum ne mai kyakkyawan aƙida, mai kyakkyawan hali, mai gaskiya, mai adalci, masanin abin da ya kamata a sani dangane da aƙida, sannan kuma dangane da fiqhu, dangane da kuma mu'amala gwargwado, kuma ya san bambanci tsakanin mazhabar da yake kai da sauran mazhabobi don kar ya hautsunar da lamari. To, amma shi mai yin tafsiri na ainihi dole da kwai sharuɗa da yawa dangane da shi. Farkonsu, dole ya san harshen Larabci. Na biyu, ya san bakon abu Cikin harshen Larabci, abin da ake ce masa gharibul lugha. Sa'an nan kuma dole ya san abin da aka shafe da abin da ya shafe shi cikin Ƙur'ani, wato annasikh wal mansukh. Sannan kuma ya san wato ilimin hadisi gwargwado yanda zai kafa hujja wajen wato fassara ayoyin Ƙur'ani ɗin nan, ya san abin da ya shafi ma'anar aya na daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, haka nan shi mai irin wannan ilimi dole ana buƙatarsa da ya san wato batun nahawu sosai, ya san nahawu da kuma tasrifi na kalma, wato canje-canje da kalmar Larabci takan karɓar su. To, bayan haka dai, da kwai kuma sanin wato ilimi wanda yake na sanin fasahar luggar Larabci ta yadda zai gane ijazi na Ƙur'ani, kamar bayan da badi' da ma'ani, duka ya kamata ya san su. To, bayan da ma'ani dai su ne farko, badi'i kuwa abu ne wanda ake bukatansa, amma buƙatar wato neman shi bai kai ga biyu ɗin na waɗanda suka gabata ba. Daga cikin abubuwa waɗanda ake son mutumin nan ya san su, ilmu usuluddin, shine ilimin tauhidi. Ya san cewa al'ummar musulmi dukansu suna kan ka'idar tauhidi, kuma wannan fahimta ta zo musu ta hanya guda biyu: hanya ɗaya hanyar Abul Hasan al-Ash'ari, hanya ta biyu ko hanyar Abu Mansur al-Maturidi. Wayannan ko duka-duka sun gina lamarinsu akan Qur'ani da hadisi da kuma ijma'in malamai da abin da kuma hankali ya karɓa dangane da aƙida, dangane da ibada, dangane da wato mu'amala, dangane da sauran abubuwa duka. A taƙaice dai abin da ya shafi aƙida shi ake nufi da usuluddini. Bayansa kuma akwai abin da ake ce masa usulul fiqhi. Shi mai tafsiri yana buƙatar lokacin da ya fassara aya, yana buƙatar sanin wato yadda ake karɓan hukunci daga jikin wannan aya, yadda ake zaro hukunci a fitar daga ayan nan. Wannan ba shi yiwuwa sai da sanin wata martaba zai ɗauki wato hukuncin da ya zo, domin hukunci yakan karɓi wajibci in ya zama umarni, yakan karɓi wato mustahabbanci in ya zama umarni, yakan karɓi haramci in ya zama hani, yakan karɓi karhanci in ya zama hani, yakan karɓi wato ibaha in ya zama takriri ko kuma ya zama wato takhyiri. In ya zama takriri shine abin da aka aikata gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana gani bai ce komai ba. To kaga wannan ya nuna abun nan halal ne, batun wajibci ko kuma abun nan mustahabbanci bai taso ba. Farko dai wato martaba na ƙasa da za a bashi shine cewa abun nan fa babu laifi a cikinsa, shine martabar ibaha, wato mubahi. To takhyiri kuwa shine abin da Allah Ubangiji ko kuma shi mai shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya baka izini ka yi ko kar ka yi, wato ya baka izini yi da bari duka, kamar ya ce in kun ga dama ku yi haka, in kun ga dama kar ku yi. Misali, lokacin da a zamaninsa sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da yana tafiya da sahabansa a cikin azumi, sai ka ga waɗansu su yi iftari, wato saboda tahiya su bar azumi, wasu kuma sai su kulla niyya su ce su dai ko da cikin tafiya ko da wahala da za su yi azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin su, baya ce ma waɗanda sun yi azumi ku bari, baya ce ma waɗanda suka bari don me kun bari ba. Wannan kun ga ya zama ibaha, ya nuna musu bari da ɗauka duk ɗaya ne. Saura abin da malamai suka fahimta, Imamuna Malik ya san wannan, amma da ya karanta Qur'ani ya ji a ciki wa an tasumu khairul lakum, da ya ji wannan sai ya ba da ƙarfi wajen wato matafiyi in yana da haƙurin yin azumi ya fi mishi alheri, ya fi mishi lada, tunda abu Allah ya ce wa an tasumu khairul lakum, to khairiyan nan wannan nufin wannan bayanin alheri nan yake ci. To lalle duk wani abu wanda Allah ya ce ya fi alheri, to hakika ya fi alheri ga mutum. To ɗan uwa musulmi, wannan karatu wanda za mu yi ta a cikin wannan wato wata mai alfarma, ko kuma wannan tafsiri da za mu yi cikin wannan wata mai alfarma, duka daga cikin albarkaci, wato albarkatun wannan wata, ko kuma albarkatun Ubangiji da yake wa al'umma a cikin wannan wata. Wannan wata shine watan Ramadana, kuma shine watan Alkur'ani, kamar yadda dai Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani: Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wato shi wannan wata a ciki ne Allah Ubangiji ya saukar da wato Alqur'ani. Allah ya saukar da Alqur'ani a cikin wannan wata, kuma cikin wannan wata cikin wani dare ko kuma wata dare mai alfarma, shine Lailatul Qadri. Allah ya saukar da shi daga bai Allauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza fi sama'id dunya, wato sama ta ƙasa. Daga nan kuma ya fara sauka kaɗan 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 a cikin shekaru 23 har ya gama sauka, sai ranar da Allah ya saukar da ayan nan na al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, cewa yau dai na ƙarasa muku, akmaltu lakum dina, cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na ƙarasa kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-yawma wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku da zaɓin cewa addinin musulunci shine addinin ku, wato wannan al'umma. Tsakanin wannan aya da ayan ƙarshe dai kwanaki ko kuma darare 82 ne, wato wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, ita ce ƙarshen abin da ya sauka daga cikin Alqur'ani. To da yake farawar sauka na Alqur'ani, wato saukan Alqur'ani ta faru ne a cikin watan Ramadana. An ce wato an sauke cikin Ramadana, an sauke cikin Lailatul Qadri, ko da shike a sauran ranaku ko watanni na waɗancan lokuta su ma Qur'ani ya sauka a cikin su. Akwai Qur'ani wanda ya sauka a Makka, shine ake ce masa Makki, akwai wanda ya sauka kuma a Madina, shi ake ce masa Madani, akwai wanda ya sauka da dare a ce laili, akwai wanda ya sauka da rana a ce nahari, akwai wanda ya sauka a gida a ce hadari, akwai wanda ya sauka a tafiya a ce safari. Haka dai har ma akwai ma wanda ya sauka a cikin bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana bacci. To baccin annabawa kamar farkawar sauran mutane ne, domin annabawa babu bacci da zai zo ya rufe zukatansu ga barin sanin abin da Ubangiji yana musu wahayi da shi. Don haka har ma mafarkinsu ya zama wahayi, baccinsu kansa ya zama ibada. Kamar inna a'tainaka al-kautsar, kaga ta sauka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwanta yana baccinsa ta sauka, kuma ya tashi ya ba da labari. Saboda haka akwai fuskoki daban-daban da Alkur'ani mai girma ya sauka a cikinsu, kuma Allah ya saka ma malaman wannan al'umma sun dukufa sun bi wa'annan ayoyi na Alkur'ani ɗai da ɗai, kalma kalma, harafi harafi har suka gama. Kamar yadda dai kun sani, harufan Qur'ani an lissafa su, digo digo da suke ciki an lissafa, wasali ma an lissafa, wato har ma harufa gabaki ɗayansu an lissafa, balle ma ayoyi, balle surori, balle kuma hizbai da juz'ai. Wayannan duka wato an kidaya su, an san su, an san zaman su. Yanda kuma ba za a iya a ƙara wani abu cikin Ƙur'ani ba za a sani ba, ko kuma a rage daga cikin abin da yake cikinsa ba za a sani ba. Wato mahaddata cikin wannan al'umma Allah ya yawaita su kuma ya sanya albarka cikin abin da ya ba su na zancensa mai alfarma. Saboda haka wato wannan wata in ya zo dole mu tuna da Alkur'ani. Watan Ramadana dai Ubangiji ya bayyana mana cewa ya faralta shi, ya faralta a kanmu azuminsa kamar yadda ya faralta wa sauran al'ummu azuminsa, inda yake cewa shahru Ramadan alladhi, inda yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku.